Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Kano ta baiwa mazauna gidan gyaran hali tallafin kayan abinci da shanu domin gudanar da bikin sallah kamar kowa. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ta taya al'ummar Musulmi murnar bukukuwan ƙaramar sallah a ƙasar. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta nuna sani wato ta nuna nadamar ta kan zaɓen Shugaba Bola Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Rundunar Sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. A yau muna Laraba, 1 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya taya al'ummar Musulmi murnar kammala azumin watan Ramadan da bukukuwan ƙaramar sallah da aka gudanar a yau Laraba. Mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnan ya ja hankalin al'ummar Musulmi da su kasance masu son juna, kyauta, sanin ya kamata, kishin ƙasa da zaman lafiya da aka koya a cikin watan na Ramadan. Sannan gwamnan ya buƙaci al'ummar jihar da su yi wa ƙasa da jihar addu'o'in samun zaman lafiya. A wani ci gaban, gwamnatin jihar Kano ta baiwa mazauna gidan ajiya da gyaran hali na jihar tallafin kayan abinci da shanu domin gudanar da shagulgulan bikin ƙaramar sallah kamar kowa. Gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya miƙa kayan tallafin ta hannun shugabar kwamitin nema wa ɗaurarru afuwa ta jihar Azumi na Madibebeji. Azumi ta bayyana cewa gwamnatin ta yi hakan ne domin sanya farin ciki a zukatan ɗaurarru domin su ma mutane ne kamar kowa. A yayin miƙa kayan tallafin, shugaban kula da gidan gyaran hali na jihar Kano, Suleiman Inuwa, ya bayyana cewa kayan tallafin zai sanya ɗaurarrun kasancewa jakadu na gari bayan sun shaƙi iskar 'yanci. Shugaban ya kuma miƙa godiyarsa ga gwamnan jihar tare da bayyana cewa sun shirya tsaf domin gudanar da haɗin gwiwa da gwamnatin jihar wajen ganin an yi wa kowa adalci a jihar. A nan kuwa, shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kano Honorable Jibril Ismail Falgore ya taya al'ummar Musulmi murnar bikin ƙaramar sallah. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Kamalu Sani Shawai ya fitar. Shawai ya bayyana cewa shugaban majalisar ya buƙaci al'ummar Musulmi da su yi amfani da wannan lokaci wajen yi wa jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya addu'a domin samun sauƙi daga Allah akan halin da ƙasar ke ciki. Sannan ya buƙaci al'umma da su kasance masu yin riƙo da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani shugaban majalisar ya taya al'ummar Musulmi murnar kammala azumin watan Ramadan lafiya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku biyo mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN ta miƙa saƙon taya murna ga al'ummar Musulmi da bukukuwan ƙaramar sallah a ƙasar. Shugaban ƙungiyar Daniel Okoh ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a yau Laraba. Shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa bikin na ƙaramar sallah na da matuƙar muhimmanci wanda ba iya Musulmi kaɗai abin ya shafa ba, har ma da dukkanin 'yan ƙasa baki ɗaya. CAN ta kuma buƙaci al'ummar Musulmi da su yi riƙo da abubuwan da suka koya a cikin watan na Ramadan domin tabbatar da zaman lafiya da fahimtar juna wato a faɗin ƙasar.
Sannan ƙungiyar ta yi kira ga musulmi da su yi amfani da bukukuwan gurin tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'ummar ƙasar da kuma kawo ƙarshen nuna bambance-bambance a tsakanin addinai guda biyu. Daga ƙarshe ƙungiyar ta buƙaci shugaban ƙasar, wato shugabannin ƙasar, da su inganta rayuwar 'yan ƙasar wajen tabbatar da adalci a tsakaninsu. A nan kuma ƙungiyar dattawan Arewa NEF ta nuna rashin jin daɗin ta kan yadda yankin na Arewa ya kaɗa ƙuri'a masu yawa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu a yayin zaɓen shekarar 2023 da ta gabata. Mai magana da yawun ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ne ya bayyana hakan ta cikin wata firar jaridar Guardian a ranar Talata. Kakakin ya ce nan ba da jimawa ba yankin na Arewa zai sake sabon salo wajen zaɓar ɗan takara a yayin zaɓen mai zuwa. Suleiman ya ce a yayin zaɓe mai zuwa yankin na Arewa zai bayar da fifiko akan haɗin kai da fahimtar juna wajen zaɓar ɗan takara kujerar shugaban ƙasa. Kakakin ya ce Arewa ta yi kuskure wajen zaɓar shugaba Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, wanda hakan zai sanya su wato su kaucewa ƙara maimaita irin kuskure a gaba. Kakakin ya ƙara cewa a zaɓe mai zuwa Arewa za ta yi ƙoƙari wajen ganin ta zaɓo ɗan takarar da zai iya haɗa kan 'yan ƙasa tare da gudanar da mulki domin amfanar da 'yan ƙasa baki ɗaya. Suleiman ya ce za su bayar da fifiko ne ga dukkan wanda wato ake ganin ya fi kowa karɓuwa, wanda kuma ya shirya domin kare muradan kowanne yanki a faɗin ƙasar. A nan kuwa rundunar sojin saman Najeriya ta yi nasarar hallaka wasu 'yan ta'adda fiye da 11 a jihohin Katsina da Borno. Mai magana da yawun rundunar Edward Gabkwet ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Edward ya bayyana cewa rundunar sun kai hare-haren ne a ƙauyen 'Yar Tsamiya a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina, inda jami'an suka hallaka sama da 'yan bindiga 11. Kakakin ya ce rundunar ta samu nasarar ne a ƙarƙashin rundunar sojin sama ta Operation Hadarin Daji da Operation Haɗin Kai a ranakun Juma'a da Asabar. Kazalika Edward ya ce jami'an sun kuma hallaka 'yan ta'adda da dama a ƙauyen wato Raza a ƙaramar hukumar Gwoza da ke jihar Borno a wani ruwan wuta da suka yi musu. Sannan ya ce jami'an rundunar sun kuma lalata makamai da 'yan ta'addan ke amfani da su wajen ta'addancin su, sannan kuma su wato sun lalata sansanonin 'yan gudun wato sansanonin 'yan ta'addan. Kakakin ya ce rundunar ta kuma samu nasarar ne da taimakon bayanan sirri ta samu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV, a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Amina Tahir Muhammad Sada da ku ni Khadija Ahmad ta ke cewa mu ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah lafiya.